Yayi ne.
La gida, ya kike?
Gajiya. Wallahi ranar na aiki ƙanwata ta je gidanku ta kira min ke.
Eh, an gaya min, wallahi ba na nan ne.
Allah ya
Na je kasuwa. Ta ce wai za ki fara harkar business ke ma.
Eh, shine nake so.
Dama da auren nan na kuma dai gwara ki business ɗinki ya fiye miki.
Wallahi tallahi kin ga daddawa wannan, magi wannan, in zaka siya sai ka jira miji ya siya maka.
Dama ku mazajen ku haka suke.
Wallahi lafiya lau dama.
Ni wannan rayuwar ma ta ishe ni ya. Dan jaraba wannan ya shiga wannan ya fita, wai kawaye a mai da gida dandali irin wannan jaraba. Ni billahi lazi ba zan iya ba. Sai ka ce wata wannan dan jaraba wannan ya shiga wannan ya fita. Ni rayuwar nan gaba ɗaya ta ishe ni. A kawo maka jaraba cikin gida kana cikin zaman ka, irin wannan rayuwar. Rayuwa gaba ɗaya ta ishe ka. Inda ka ji abu ma ba a wurin za ka samu ba. Eh?
Wani kishiya ba ta
Irin wannan rayuwar. Ke malama, ba da ke nai ba. Ba da ke nake ba. Ki shigo cikin gidana ina magana kina ban amsa. Na kira sunan ki ne? Dandali ne nan gidan? Wannan ya shigo wannan ya fita dan jaraba. Kana gidanka ba da maka yi zaman lafiya.
Shiga hankalinki, ni ba kishiyarki bace. In ke kalle ni sama da ƙasa ba kishiyarki bace. Tun da kika yi da ƙawata da ni kika ke kalle ni ki ganni sama da ƙasa, dan ni ce kishiyarki a gidan nan, da kafa ki zaki ɗau kullun leda ki da zo gidan nan. Ni mace ba ta nuna min yatsa kalle ni.
Baki isa ba. Baki isa ba. Wace ce ke? Wace ce ke?
Karya ma kika tsaya, wannan ta tsaya take miki abin da kike Wallahi na Kullum sai na zo gidan nan
Wace ce ke? Okay, karɓa mata kike yi kenan. Zuwa kika ki karɓa mata. To in kin fasa me gidan zai dawo. In gidanki ne zaki gaya Me gidan zai dawo.
Mai gida, Zai dawo. Idan ya dawo ki ce ya hana ni shigowa, kuma gobe sai na zo, jibi sai na
Me gidan zai dawo. Sai kin daina shigowa gidan nan ko kina so ko ba kya so.
Sai Allah ma da saurara wannan yar abu ki
Eh? Dan Allah ba dan ke bane ta zo take rena hankali, kina mun rena, kina jawo kawai kina rena ni.
Mai kishi.
Zo har gidana da ke nake.
In muka zo sai mu miki duka mu shige.
Baki isa ba, baki isa ba.
Wannan kishi tana rena miki hankali.
Baki isa ba. Ke yi min shiru bari ga miki. Kawai kike jawo to ku rena ni. Ke kin gama rena ni.
Kawaye ba ganin ko ba sai mun cika gidan ne an aure irin mu.
Eh, kin gama rena ni. Ba ku isa ba, ba ku isa ba. Ita ma kanta za ta bi Za ta biyu ku.
Allah malama gafara ina. Ga gida ba inda za ta Kuma wannan ɗakin wata Bashi.
Tare kuka gan mu da miji Tare kuka gani.
Da ganki da mijin naki mai tatsi da
Haka kuka gan mu haka za ku bar mu.
Ki da Allah matsa gafara can, ke bari in shige in tafi, amma wallahi.
Da Allah malama yi min Za mu ga wanda zai shigo gidan nan, zai dawo mai gidan, za mu ga wanda zai shigo gidan nan.
Gobe ma muna nan, jibi ma muna Kira Allah gafara can.
Dalla ki daina taɓa ni, ba yayarki bace. Mara mutunci, ki aure miji ki riƙa kira na yaya, kira ni da sunana. Kira ni da sunana. Kar ki ƙara ce min yaya. Da Allah malama tsamin. Don Allah ki rawa trailer za ki ɗauko ki ciko su, ki kawo su wai ƙawayenki. Ku zo ku mun duka, mai gidan zai dawo. Zai dawo gidan nan sai kin bar gidan. Zai zaɓi ko ni ko ke.
Wallahi ba zan bar gidan nan ba, ina nan.
To ni da ke wanda ya fasa, ni da ke wanda ya fasa, yadda suka zo suka tafi haka zaki bi su. Mara mutunci wai yaya, yaye, yaye, banza kawai. Ɗan renin wayo, zai zo ya same ni a nan gidan. Banza.
Daga gidanka nake. Wannan mata na uwar gida naka sai ka ce abu tana ta bala'i, kaga da kyar na sha daga gidanka. To kai, gaskiya uwar gidanka ba ta da kirki. Wallahi amaryan nan tana da haƙuri, lallaba mu take, kaga ta hau kaina inda ka san fata da ke ni, dan ni ma kaina a gidanka na yi ta namiji da tuni sai dai ka ji wani abin yayi mummunan faruwa.
Ke yanzu baki ga yanayi na ba?
Duk ka rami ka fita daga hayyacinka. Wannan wani irin aure ne?
Da kika san kaji faɗa daga yau sai gobe, daga wannan sai wannan.
To ita ba a kishiya aka aure ta, haka ake aure? Ka gani ma yadda na sha daga gidanka? Sai da na ce mata in damban ne ma mi damba ta san ba tsoronta nake ji ba. Wannan wata irin mata ce ka aure ta haka, yar bala'i?
Wallahi yan Maiduguri.
Ka aure a to shi yasa. Ai ko yan Maiduguri, ni ba haka na san yan Maiduguri da wannan bala'in ba.
Wallahi na gaya. Shine.
Wannan amarya ta kasa sakewa a gidanka, ka ji bala'i, ka ji masu yanzu fa daga gidan naka nake.
Wallahi na gaya.
Dan wallahi mutuncinka ne, da ba dan mutuncinka ba wallahi kai ka san ba za ta sha ruwa a
Na gode, na gode, Allah saka da alkhairi, amma ni ma kaina haka nake fama da su wallahi.
To ai kai sai kai haƙuri da ta, mu ban mi haƙuri ba. Wannan amarya da ka auro sai haƙuri take, tana daki inda tana nuna mata tana kuka. Allah ba mu alkhairi.
Sakin ta kawai zan yi.
Allah ba mu alkhairi.
Na gode, ki yi haƙuri, na gode.
To.
Kai, wannan irin masifa ne wannan, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Na sike ta na huta ba shikenan ba. Jara ba ka rasa ma ya za ka yi.
Wallahi ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya wannan abokiyar zaman
To, kishiyata dai tana nan. Faɗa yau da gobe kullum kullum.
Ki san me nake so da ke?
A'a, sai kin
Shawara zan baki. Tunda na ga masifar matan nan ba mai karewa ba ce, to ki yi haƙuri da ita. Zaman aure sai an yi haƙuri. Irin waɗannan 'yan bala'in in ka haɗu da su sai ka yi haƙuri da su, ki tai mata addu'a.
Wallahi irin waɗannan bala'in kishiyoyin, tun da Allah ya kashi gidan yar bala'i, yar masifa, sai kin yi haƙuri kina mata addu'a, sai da ba za ta bari ba. Kina kallon fa yadda muka yi ita a nan gurin fa, kamar ta da ke ni tana hayayyakowa ina mata.
Ke in baki labari. Jiya wai na je bawa awaki ruwa ina share musu. Wai kawai ta zo wuce ta ce wai na watsa mata kashin awaki.
Ba ni in sha kin biya mutum 1000 a kasuwa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ta ɗauko wani gatan katako.
To yanzu ina mai gidan?
Wannan mata da na tsaya da ta kashe ni jiyan nan.
Ina mai gidan yanzu?
Shi ta bugawa ai.
Ya mutu?
Yana nan a ra'iya ɗaki, rai a hannun Allah.
To ki san me nake so da ke? Duk da haka ki yi haƙuri, ki rabu da ita, ki daina shiga shirgin ta gabaki ɗaya. Idan tana abu, idan ni ce ke, in kina da waƙa sa, in yaban annabi ne saka. Irin wayannan yan bala'in duk rintsi duk ya ba sa bari. Ki yi haƙuri kawai da ita.
To ba komai, zan ɗau shawaranki, zan ɗau shawaranki.
Dan ni wannan tsoron ta nake ji. Wallahi ki yi haƙuri, kyauta.
Na gode da wannan irin shawarar da kike bani.
Allah ya sanya muku alkhairi, duk abin da za ta yi saka mata ido. Da kanta idan kina mata banza, sai ki ta kira ta ce miki ku daidaita zaman ku. Allah ya rufa. Ke da ke za ta kashe fa. Wallahi irin wa'annan yan bala'in da ke za ta bugawa, Allah ya A'a, ba sai na je ba wallahi, idan kin shiga ki mishi sannu, irin wannan dubiyan ma ban fiye zuwa ta.
To yanzu mu je sai ki duba shi ko?
Ni za ki wa rashin mutunci a nan gidan? Ki zo ki same ni a nan gidan kike tunanin zan bar miki gidan? Ƙarya kike, yar matsiya ta, bari in gaya miki. Ki zo ki same mu gaba ɗaya ki ɗaga mana hankali, ki rikita mana lissafi gaba ɗaya, ki rikita mai ƙwaƙwalwa, ya kace ki mai da namiji mahaukaci. Ki zo ki same ni da mai gida na gaba ɗaya ki juya mai hankali. Me kike nufi da mu ne a nan gidan? Eh, me kike nufi da mu? Yar gidan wace ce ke? Eh, gaba ɗaya ki rikita mana. A nan kika zo kika samu ni da mai gidana, kuma a nan zaki tafi ki bar mu, baki isa ba. Ko yar gidan wace ce ke? Baki isa ba. Wace ce ke? Gaba ɗaya kin zo kin mai asiri, kin juya mai hankali. Eh, da me kika fi ni?
Ke malama Dakata, kar ki sake cewa asiri ne masa.
Kuma tare kika gamu zaki fita.
To in ma asiri ne masa, ai ina son shi ne shi yasa ne masa asirin. Kuma abin da nake da shi baki da shi, bari ki jin gaya miki. Ke waye?
Da me kika fi Da me kika fi ni a nan gidan?
sama da ƙasa?
Da me kika fi ni a nan gidan?
Kuma ki zama a cikin gidan nan yanzu na soma.
Dan Allah malama, ba asiri kika mishi ba, ke kin isa ki zo gidan nan? Ke kin isa ki zo gidan nan? Wace ce ke? A nan kika zo kika same mu tare da mai gidana, kuma haka zaki tafi ki bar mu.
Kuma zaman gidan nan yanzu na fara yi. Dan da zaman gidan nan yanzu na fara yi.
Baki isa ba.
Baki isa ki fice ki fitar da ni a cikin gidan nan ba.
Baki isa ba, baki isa ba. Me kike nufi? Me kike nufi da ni? Baki isa ba, tafiya ya zama dole, barin gaya miki, baki isa ba.
Wallahi ina
Ku dakata, ku dakata, ku dakata.
Ke kin isa yadda Ki bar mu.
Wannan irin faɗa ne wannan? Kullum faɗa kamar kaji, dan girman Allah cikin gidan nan. Wannan irin abu ne haka? Na je gona na dawo, ku bani in kwanta in huta, amma ba za ku bani ba. Kullum fasifa, kullum kuna cikin masifa.
Gaskiya ka jawo yarinyar nan kunne. Kana ganin irin reni da take ma a cikin gidan nan? Kana ji da kunnenka? Tare fa ta zo ta same, eh, shekaran mu nawa da kai? Yarinyar nan ta zo ta same mu a gidan ne ma take ta dagula mana lissafi, duk ta juya maka hankali, ta mai da kai mahaukaci. Me kake nufi?
Na je gona
To wallahi mai gida, ka ji dai abin da take gaya mun, ba zan yadda da wannan rashin mutuncin da ake min a cikin gidan nan ba.
To ku tsaya ku ji, in ba haka ba wallahi ko can sai ta mata hanya, dan wallahi ba zan iya zama wannan masifar a gidan nan ba, Allah.
Sai dai ita ta tafi, amma wallahi ita bata isa ni in tafi mata in bar gidan nan ba.
Gashi nan dai ka ji dai da kunnen ka dai abin da take faɗa ko? Ina gidan nan ni kuma zama daram.
Shikenan, je ki ɗaki. Shiga ɗaki. Shikenan, je kike.
Kuma zama a gidan nan yanzu ne fara zama daram dam dam.
Shiga ɗaki, shiga ɗaki. Ke ma shiga ɗaki, rabu da ita, shiga.
Aikin banza, zama a cikin gidan nan yanzu na fara yi, ina daram.
Rabu da ita kawai ki shiga. Rabu da ita kawai, je ki ɗaki, je ki. Haba jaraba, ka je ka dama ba za a baka maka huta ba dan jaraba, masifa kamar kaji. Zaki mamakin gani na a nan gurin ko? Ko?
Gaskiya.
Wallahi Allah, gaskiya na yaba da hankalinki da nutsuwarki yasa na zo wajenki. Kwana biyu ma na ga baki leƙo gidan namu ba ko?
Ai gidanka na daina shiga, wa'annan matan naka yan bala'i, wallahi ba zan iya da su ba. Gida sai ka ce gidan dambe? Wallahi na daina zuwa gidanka.
To ni yanzu kin san me yake tafe da ni?
A'a.
Saboda yanayin yadda na kula da tarbiyyarki da nutsuwarki da hankalinki, nake so in cike ta uku da ke a cikin wannan gidan nawa.
Da ni kuma?
Kwarai kuwa.
To, babban magana. Da ni kuma?
Sosai ma kuwa.
Ba ka tunanin tashin hankalin gidanka? Yanzu a cikin gidanka ba ka da kwanciyar hankali, ina ka auro ni kuma?
In dai wannan ne karki damu. Na san ba zai zama da matsala ba.
To, in dai ba zai zama da matsala ba na amince, amma kuma ni ka san ba na son raini.
Amma ai ba lallai ki biye mata ba idan tana wannan halin nata ko?
Eh to, amma kuma ka san ani ba na ɗaukar raini.
Daidai kenan. Zan samu abin da nake so a cikin gidana kenan.
Haka in dai muka shiga zai saito.
Wallahi.
Ai to yanzu.
Abin naka azimin ne. Zaka dawo ka tafi.
Kana ban labari.
Zan dawo.
Yaushe kuma?
Ki bari kawai zan dawo.
A'a, kamar ya zaka da kana
Zan
Kin ga namiji mai tsoron matansa. Wallahi in ya ce yana so na aure sa zan ba abin da ya shafan.